Akwai?
Ok, ba ni dai ban da tambaya.
A daure don Allah, in akwai mai tambaya a yi tambaya.
Ba, ina da tambaya.
Me tambayar ka?
Oga.
Ina jin ka.
Yau oga, na ce ya za a yi mutum ya gane key level yana da ƙarfi? Idan an yi price rejection a wajen ne za a gane wajen na da ƙarfi ne?
Yadda za ka gane farashi yana da ƙarfi, akwai gurare ne da kasuwa take zuwa ta ɗauki liquidity. Idan har aka yi cinikayya a wurin, farashi ya yi holding a wannan waje, to gurin ya zama yana da ƙarfi wanda in kasuwa ta zo dole sai ta ɓata lokaci a wurin. Maka misali kaɗan akan order block. So duk order block ɗin da ka gan shi a duk order block ɗin da ka gan shi akwai fair value gap a jikinsa.
Oga.
So wannan order block ɗin yana da ƙarfin gaske. Duk wani breaker block ɗin da za a ga akwai order block a jikinsa, order block da breaker block a haɗe, to shi ma kaga iya da ƙarfi. Sai kuma abu na gaba, idan ka ga previous high ko previous low a gefensa babu wani order block mai ƙarfin gaske wanda zai iya riƙe farashi, to wannan ma yana da ƙarfin gaske. Sai kuma fair value gap. Duk fair value gap ɗin da ka gan shi ne three candle, wanda bai wuce three candle ba, kuma ya yi ‘yan dogayen tafiya, to ana samun retracement, to wannan key level ɗin shi ma iya da ƙarfin gaske. Sai abu na gaba ne nake so faɗa, akwai amfani da Fibonacci. To Fibonacci retracement shi ma yana da matuƙar tasiri, yana da matuƙar amfani, kuma yana da ƙarfin gaske wanda shi ma ana amfani da shi, kuma akwai wa'anda sun dogara da shi.
Oga, mu ma a binary muna da wai manipulation ne?
Muna da shi.
Ok, oga, ya mutum zai gane manipulation ɗin valid ne ko invalid?
Manipulation akwai valid, akwai invalid ne.
Eh to oga, haka nan dai na ji.
Gaya mun.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Oga, ni na ga ai wannan abin nan ɗin da shi yake magana, da a ce shi wannan shi a mai lecture ne ta musamman wannan bayanin akan shi. Ni a gani na kamar sai ya fi. Da shi yake su magana su akan breaker block da order block, su ai su ma ɗin kaga ai bayani ne sosai akan su.
Ai class ne mai zaman kansa shi ma wannan.
Yawa, eh, ni ma ɗin shi na ga kamar yawa.
Kawai da
Yawa, ni ma shi nake magana da a ce.
Yawwa. Masa amsa.
Okay.
Amma class ne mai zaman kansa wanda sai an zazzana, an zana, an yi kwatance, an yi misali da sauransu.
Saboda shi karatu ne wannan, ba wai shi wanda ake sauri ba, sauri ba, komai sai an bi shi a hankali gaskiya sannan a fahimta.
Eh, bayan
Assalamu alaikum, mai gida, barka da dare.
Wa alaikum salam. Ya kake a gida? Ya kuke?
Na ce oga, barka da dare.
Yauwa, barka, ina sauraron ka. Yauwa, kuna ji na sosai? Kuna ji na sosai?
Muna jin ka, oga. Muna jin ka.
Muna jin.
To za mu kawo ƙarshen class ɗinmu na yau. Za mu sake yin class, ina ganin class ɗinmu zai zamo ko ranar yaushe kamata ne. To class ɗinmu yana da kyau a ce mun yi shi ranar Alhamis.